Ask any question, I'm hearing you.
Eh, a yanzu magana da Abba ya akan a tsaya a dakatar da wani gini na gwamnati, gaskiya bai yi gaskiya ba, sakamakon ya ci ne ba a naɗa shi ba. Shi kuma Ganduje, magana da ya yi, Ganduje ya yi gaskiya, tunda har yanzu shi ne gwamna a Kano, shi ne lamba ɗaya a Kano. Har yanzu shi ne mai faɗa a ji a Kano, ba Abba ba. Abba yi sauraron sai ran da aka rantsar da shi sai ya ji abin da zai shi ma.
Gaskiya dai wannan dambarwa ba komai zan ce akai ba, sai dai Ubangijin Allah ya zaba mana abin da yafi alkhairi. Kuma gashi kuma Allah ya zaba mana. Kuma da Allah ya zaba mana, gaskiya mu yan makaranta mu aka fi cuta kuma da talakawa, saboda magana ta Allah da manzansa, dan ƙasar wajen nan za mu samu mu dan fito, ko ba haka ba? Saboda kaga idan aka ce maka na can masu jajayen nan ne suka ji an fi ba mu to ga wayannan, sai dai a dan ba na dan ƙasar. Gaskiya abin da zan ce kenan, Ubangijin Allah ya ba mu sa, Allah kuma ya taimake mu.
Wannan abun dubawa ne. Abu na farko shine ita shi gwamna mai jiran gado ya kamata ya duba ya ga duk abin da ya zo ya zama cewa ana buƙatar za a ci bashin nan, abu ne na amfana al'umma. Kamar misali, idan ya zama tattalin arziki na jiha ya samu tasgaro ta yadda sai an ciwo bashin nan, lallai za a iya tattara wasu matsaloli na jiha. Abu ne ya kamata a duba a bada dama, kuma ita wannan gwamnati an cikin sun ce ko wannan bashin a biya.
Gaskiya yanzu dai gwamna mai jiran gado bai kamata a ce ya yi wa gwamna mai abunan katsalandan ba. Ya kamata ya bari sai an rantsar da shi sannan sai ya yi. Ba masu mu talakawa mu ake cuta, tun da suna so su tada mana da husuma, mu kuma ba ma son husuma. Gaskiya ya kamata shi dai ya bari idan ya hau sai ya yi abin da ya ga dama, amma tun da yanzu bai hau bai rantsar da shi ba, sai ya bari wanda aka rantsar ya dinga abin da yake.
Ita wannan dabarwa da take tafiya tsakanin gwamna mai jiran gado da gwamna mai ci. Shi na farko, gwamna mai jiran gado shawara ya bayar a matsayinsa na mai jiran gadon zai hau gwamna. Yana ganin kamar idan ka sai wani properties na gwamnati ko kuma kana aiki da wani properties na gwamnati, yana baka shawaran ka saurara. Yana ganin domin idan ya zo kai zai iya yin bincike akan abun, idan ya zama na ba daidai ba ne zai iya dakatarwa. To tun kan a zo kan gabar da in ya zo wani aiki na daga baya, tunda yana da dama za a iya cewa an yi wani abu, shine a tunanin shi yake ba da shawara da abin da yake tunani a yi. Shi kuma gwamna mai jiran gado, gwamna mai ci, yana ganin kamar za a shigar masa aiki ne, domin har yanzu bai handing over ba, still shi ne gwamna, ya fi gwamna mai jiran gado dama. A Allah ne ya san mai gaskiya.
Ask any question, I'm hearing you. Sunana Jamilu Muhammad Tiger. To su gwamnoni ɓangaren su wannan a ɓangaren su ne. Mu abin da muke so, Allah ya tabbatar mana da wannan sabon gwamnan, Allah ya sa ya amfane mu, kuma shi ma ya amfani abin da zai kai shi har aljanna da su matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi ta abu kana son sa, kana son sa, sai ga kuma ba alkhairi bane a kanka. Za ka yi ta kana son abu, kana son abu, sai ga kana kin abu kuma shine alkhairi a gurinka. Ko shine sunnar Annabi. Allah ka dafa mana abin da zai zama alkhairi a tare da mu da jama'ar Kano da tattalin arziki na Kano. Aka ce ba akan ƙa'ida ba, duk abin da aka yi shi ba akan ƙa'ida ba, gaskiya na yarda duk abin da aka yi ba akan ƙa'ida ba ya bincike kowaye ko ni ne. In dai ne mai almundahana, wallahi tallahi zai bincika sufanu na. Bangaren katsalanda haka ba za a kira shi katsalandan ba. Kamar kai ne yanzu ka fito daga gidanka, a zauna za a ci ma bashi, kuma ga salon abin da ka sauke, dole ka kora bayani. Buga mata waya za ka tambaye ta, kin ji, kin ji, karki sake ki kaza ki kaza ki kaza ki.
Gaskiya ni dai a ra'ayina, wannan dambarwa da take faruwa, a ganina laifin gwamna ne wanda ba a rantsar da shi ba, domin a iya tunanina ba huruminsa ba ne, dole sai an rantsar da shi yake da hurumin da zai yi magana akan wannan. A iya tunanina, gwamna mai ci a yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shine akan gaskiya, sakamakon shi yake da mulki kuma shi yake da ra'ayin da zai yi abin da ya ga dama. Dole sai ya sauka wancan, idan aka rantsar da shi yake da ra'ayi da zai mulkin shi yanda ya ga dama shi ma.
Mu dai mun yi addu'a kuma muna da zaɓin mu, amma Allah ya riga ya zaɓin sa. To kuma ba mu da wani abin cewa sai dai mu ce Ubangiji wanda Allah bawa, Allah ka sa shi ne mafi alheri, Allah ya sa ya taimaki al'ummar Kano da ci gaban Kano. Amma magana ta Allah, mu yanzu ba wannan abin muke da buƙata ba. Wanda abin da muke da buƙata, wanda zai taimaki Kano, Abubuwa na ci gaba kamar yadda aka ɗauko a ƙarasa, abubuwan da ba na daidai ba a gyara su. Amma ba mu ga amfanin a ce a matsayinmu na 'yan ƙasa, na 'yan jihar Kano, a ce za a wani rushe-rushe abin nan, kan talaka zai koma. Ba mu da alaƙa da wannan abin. Amma nawa fahimtar shine gaskiya wannan abin bai kamata a ce an yi shi ba tun yanzu ma, tun kafin a rantsar da shi, saboda za mu ga kamar cewa za a mai da Kano baya ne. Mu kuma abin da muke buƙata, yadda za a taimaki Kano, a 'yan Kano, Kano ta ci gaba, ba wannan abin ba ne. Yanzu kamar misali a unguwanmu dalilin wannan bakin ruwa na Ƙofar Ɗan Agundi ana shaye-shaye, amma dalilin sayar da wannan abubuwa yanzu ya kawo ƙarshen daƙile harkar shaye-shaye. Aka ce duk wannan wanda suka sai wannan abubuwa za a kwakwace, ba zan mai amfanin irin haka. Wannan abu kan talaka zai koma. Mai kuɗi yana da kuɗinsa, ƙarshe matsalar talaka za ta koma. Kuma talakawan nan su ne suka zaɓe ku, mu muka yi muku duk abin da muka yi muku.
Gaskiya ni shawarar da zan bayar, in dai ana mulki ne domin al'umma, ya kamata su tsaya su haɗa kansu, tunda komai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Tunda mu abin da muka taso muga suna yi, dole na ƙasa wanda su ma suka taso suna da sha'awar abu, idan suka zo su ma akan hakan za su ɗora.
Shi gwamna mai jiran gado ya yi haƙurin rantsuwa, a rantsar da shi, dan lokaci ya rage, tunda bayan sallah ne, bayan wannan wata yana mutuwa sai rantsuwa. Ya haƙura aka rantsar da shi, shi ma sai muga abin da zai wannan a kai.
Domin yanzu babbar shawara ta a nan ita ce kowa a cikinsu ya bi bisa sunna ta Annabi Muhammadu. Shine kawai magana ta ni a nan.
Shawarar da zan bayar shi dai Abba, Ubangiji Allah shi Allah ya bawa, shi kuma Ganduje tasa ta riga ta ƙare, za mu ce kenan. To kowa mu dai gaba ɗaya abin da muke buƙata, wanda zai taimaki Kano, ya ceci Kano, ya farfado da Kano, tattalin arziki, ilimi, lafiya, wannan abin muke buƙata. Shi ya kamata a tsaya a yi mana, ba wannan ruguje-rugujen ba. Shi ne shawara ta. Saboda haka shawarar da zan ba Abba shi ne bari a rantsar da shi kafin ya fara wata magana da zai. Saboda haka kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, har yanzu shi ne gwamna sai har ranar da aka rantsar da shi, sannan sai ya bar kujerarsa ta gwamna kuma Abba ya ɗaura. Assalamu alaikum.
To, shawarar da zan bayar, shi gwamna mai jiran gado yana da kyau ya ɗan yi haƙuri, tunda har ya yi haƙuri a baya, haƙurin na ɗan lokaci ne da zai yi a yanzu, taƙin na 'yan kwanaki ne. Da ya yi rantsuwa, da gun da ya rantsuwa ma, in ya ga dama zai iya ɗorawa da aiki.
Eh, shawarar da zan ba su shine a taƙaice gaba ɗaya ɓangarorin guda biyu kowanne don al'umma suke yi. In dai sun yarda don al'umma suke yi, da shi ne jiran gado da wanda zai karɓa, ya kamata su yi tsakaninsu da Allah. Duniyan nan da wannan abin da ake ciki, ga Ramadana na nan, su sani in sun yi aikin alkhairi za su je su tarar, in sun yi ba su haka ma za su je su tarar. Su wa kansu hisabi a gidan duniya kafin su je lahira su yi su. Shi wancan da zai hau, kada ya tunanin saboda za a yi na bambancin siyasa bari ya abu domin ya bi musguna wannan zai karɓa a hannunsa. Shi ma wanda zai karɓa a hannunsa ya duba ya gani, kada saboda zai tafi sai ya ban mai badakala domin da abubuwa wanda yake idan ya hau zai kasa nutsuwa ya aikin da ya dace, domin da bashi zai ji ya biya bashi, ko ku a da kuɗin da aiki da zai buɗe sabo zai ji. Wannan shine abin dubawa na ɓangarorin guda biyu, da Allah sai aiki tsakaninsu da Allah domin su ce da jihar Kano da al'ummar Kano baki ɗaya gaba.